Ɗan uwana musulmi, ku sani yawaita sallah da yawan azumi da yawaita sadaka da yawaita zakka da yawaita kaza da yawaita kaza da yawaita kaza da sauran ibada, in dai tare da munanawa mutane ne kyakkyawan hali, ba zai sa ka shiga aljanna ba. Kana ta sallah, kana azumi, kana zakka, kana kaza, kana kaza, amma kana muna hali da iyalinka. Iyalinka haƙuri kawai suke da kai, baka ba su abinci, baka kaza, kana kausasa musu hali, kana ɗanɗana musu kuɗa su wajen ba ƙin ba su haƙƙinsu. Makwabtanka haƙuri suke da kai, abokan mu'amala ka haƙuri suke da kai, sauran dole sai dai haƙuri da kai kawai, dan ba yadda za a yi da kai, musamman kana da wata fawa, kuma ana kwaɗayin fawar, don haka sai a haƙuri da kai don dole. To wallahi summa tallahi, na rantse sanan, na rantse wallahi summa tallahi, ibada ka ba za ta amfane ka ba gobe kiyama in dai kana wannan mummunan halin. Dan uwana musulmi, wannan ba magana ta bace, a'a, magana shugaban manzanni ce, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata ga Abi Huraira. Abu Huraira ya ce wani mutum ya ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, ga wata mace ana faɗin yawan sallarta da yawan azuminta da yawan sadakarta da kaza ɗinta da kaza ɗinta, amma fa tana cutar da maƙotanta da harshenta, maƙotanta ba sa jin daɗinta. Amma fa akwai sallah, akwai kyauta, akwai sadaka, akwai azumi, amma maƙwabtanta ba sa jin daɗinta. Allah sallallahu alaihi wasallam ce hiya finnar, yar wuta ce, yar wuta ce. A hadisin sai wani ce, ya Rasulullah, ga wani, ya manzo Allah, ga wata baiwar Allah ana faɗin tana da ƙarancin kula da azumi, tana da ƙarancin sadaka, sallan ma ba ta iya ta nafila sosai, amma fa ta cutar da makwabtanta. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hiya fil janna, ita yar aljanna ce, yar aljanna ce, saboda tana da kyakkyawan hali.